Wannan federalism tsari ne da yake raba iko na gudanar da mulki tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi. Kasancewar Amurka ƙasa ce mai faɗi da kuma ta tattaro mutane daban-daban, al'ummatai daban-daban, shi yasa waɗanda suka assasa wannan tsarin mulki na Amurka, kamar su George Washington da shauransu, suka kafa wannan tsari na federalism wanda suke ga zai taimaki ƙasar ta samu ci gaba. To haka haka ƙasar ta taho har kuma ta kai a yadda take a yanzu. Abin da ya shafi siyasar Amurka a yanzu, ita Amurka bayan federalism da take gudanarwa, wanda kamar yadda muka ce ya raba iko na gudanarwa tsakanin gwamnatin tarayya da ta jihohi, akwai kuma tsari na presidential system, wato tsari na shugaba mai cikakken iko, wanda shi kishiya ne na parliamentary system. Shi presidential akwai shugaban ƙasa, akwai mataimakin shugaban ƙasa, sannan kuma akwai gwamnoni a jihohi. To ƙasar Amurka tana gudanar da tsari na presidential system of government, tsari na shugaba mai cikakken iko. Shugaba ne da mataimakinsa da kuma ministoci da suke zuwa su da suke zama su tattauna, su kawo abubuwa da za su taimaka wa ƙasar ta ci gaba. To wannan kenan ɓangaren gudanarwa. Sannan akwai abin da kuma ya shafi abin da ake cewa da shi checks and balances, na wato kowanne rukuni na gwamnati yana bibiyar aikin da ɗaya rukunin yake yi domin ya tabbatar da cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Misali, akwai turaku guda uku da suke riƙe da gwamnati: akwai executive, akwai legislative, sannan akwai judiciary. Shi tsarin shi executive, turke na executive shine wanda ya shafi shugaban ƙasa da mataimakinsa da ministoci, sannan da gwamnoni kuma a jihohi. To wannan haka yake a ƙasar Amurka: akwai shugaban ƙasa da mataimaki. A jihohi gaba ɗaya akwai gwamnoni da kuma mataimakansu ko masu taimaka musu wurin gudanar da abubuwa makamantan haka. To sannan kuma in muka sauko ƙasa, akwai kuma legislative, ɓangaren yin doka. Shi wannan ɓangare na doka a Amurka ana kiransa Congress, kamar yadda a Najeriya muke ce masa National Assembly. To a ƙasar Amurka ana kiransa da Congress. Shi Congress ya haɗa da gida na sama wanda ya shafi, ya ƙunshi sanatoci guda 100. Domin a Amurka akwai jihohi guda 50. Wayannan jihohi guda 50, kowanne a kowace jiha tana tura sanatoci guda biyu su wakilce su a majalisar ƙasa. Sannan kuma akwai wakilai wanda ake kiransu representative, wanda shine gida na ƙasa. Shi representative ana duba yanayin population ko kuma yanayin adadin mutanen da suke zaune a kowace jiha, sai a dunkule su, sai a ba su wakili. Iya yawan jiha, iya yawan wakilansu. Kamar misali, jihar California ita ce jihar da tafi kowace jiha Amurka yawan mutane, to suna da wakilai guda 55 a majalisa. Wasu jihohin kuma da ba su da mutane da yawa suna da wakilai guda biyar, gwargwadon yawan jiha, gwargwadon yawan jiha, gwargwadon yawan mutanenta. Sannan ana zama duk shekara, duk bayan shekara 10 ana sake yin ƙidaya. Idan ta kama wata jihar a ƙara mata mutane ko kuma a rage saboda yawan mutanen jihar sun ragu, to ana zama a yi wannan abun. To a sanatoci akwai, kowace jiha ana ba ta sanatoci guda biyu, amma wakilai kuma iya gwargwadon yawan ku, iya yawan wakilanku. To a Amurka akwai wakilai guda 435. Wannan shine adadin wakilai da suke jihohin da suke cikin Amurka, su guda 50. To amma ita Amurka ba wai iya yankin ƙasar da take Amurka ita kaɗai ce Amurka ba. Akwai wasu yankuna da suke wajen Amurka wanda su ma suna ƙarƙashin kulawar Amurka, kuma shugaban ƙasar Amurka shi yake kula da su. Kama akwai yankin Puerto Rico, suna da wakili a majalisar ƙasa, suna da wakili guda ɗaya. Akwai kuma Federal District, wato Washington DC. Washington DC suna ce mai Washington DC ko kuma a ce Columbian District, District of Columbia shine DC ɗin. To su ma suna tura wakili guda ɗaya. Sannan kuma akwai irin Virgin Islands, akwai Samoa, akwai Guam, Yankuna guda shida dai wanda ƙasar Amurka, wanda dukkaninsu suna tura wakilai su wakilce su a can majalisar ƙasa. To, duk wayannan yankunan suna tura wakili guda ɗaya ɗaya. Yankuna ne guda shida, har da Washington DC, wanda ita ce shine babban birni na Amurka, su ma suna tura wakili guda ɗaya. Ga in muka tattara su gaba ɗaya, muka haɗa da wayancan 435 da wayannan guda shidan, zai kama guda 441. Su ne wakilai kenan, representatives. In aka haɗa da sanatoci kuma gaba ɗaya, akwai wakilai kenan guda 541. To, wannan su ne wakilai na Amurka wanda suke zama suna yin doka. To, haka kuma a jihohi akwai wakilai. Duk jihohi na Amurka suna da su ma senators, sannan kuma suna da representatives, in banda Nebraska. Jam'iyyu da yawa a ƙasar Amurka, amma dai guda biyu su suka fi shahara. Akwai Democrats, akwai kuma Republican Party. Su suka fi shahara, su aka fi sani, amma akwai jam'iyyu domin a tsarin siyasa yan jam'iyyun da suka fi ƙarfi su kawai ake cewa jam'iyyu. Kamar misali a Najeriya, za mu ce Najeriya two party system take gudanarwa, saboda jam'iyyu guda biyu su suka fi ƙarfi a Najeriya, PDP da APC. To, haka ma a ƙasar Amurka, Republican da Democrat su ne suka fi ƙarfi a Amurka, shi yasa ake cewa two party system ne, jam'iyyu guda biyu ne. Amma a ƙasansu kuma akwai jam'iyyu daban-daban. Akwai su Libertarian Party, akwai su Green Party, akwai Socialism and Liberalism Party. Duk wannan jam'iyyun kuma suna tsayar da 'yan takara na shugaban ƙasa, sai dai ba wanda suka taɓa yin nasara suka kafa mulki a Amurka. Babu ma inda suka taɓa kusa da su ci zaɓe, in banda Roosevelt ya taɓa takara a, wato Theodore Roosevelt, wanda ya shugaban ƙasa Amurka, ya taɓa takara a wata jam'iyya da ake cewa da ita Progressive, ya samu 20% na votes. Shine mafi yawancin ƙuri'a da aka taɓa samu mai yawa wanda suka fito ba a Democratic ba, a Democrat ba, ba kuma a Republican Party ba. Kusan ba shi da bambanci da na Najeriya, sai dai akwai ƙari da kuma ci gaba da su suke da shi, kuma mu a tsarin mulki a Najeriya ba mu da shi. Ƙari a kai, kamar misali akwai absentee ballot. Idan mutum ba zai iya zuwa ya yi zaɓe ba a ƙasar Amurka, yana iya rubuta takarda zuwa ga hukumar zaɓe ta jiharsa, ya faɗi uzurinsa, misali ba shi da lafiya ko kuma yana wata ƙasar. Kamar wanda suke yankin Turai, 'yan asalin ƙasar Amurka duk suna yin zaɓe. Haka scientists da suke zuwa bincike sararin samaniya a space, duk su ma suna yin cike irin wannan absentee ballot paper ake cewa, sai su turo ta ƙasar Amurka, sai su yi zaɓe. Sannan akwai mail in ballot. Shi wannan shi ma tsari ne da aka kawo shi a ƙasar Amurka wanda ake gudanar da shi wurin yin zaɓe. Idan misali mutum, kamar yanzu misali da ake fama da corona, corona ta yawa a ƙasar Amurka, masu hasashe sun ce kusan kaso 80 cikin 100 na 'yan ƙasar Amurka za su yi amfani da mail in ballot ne su yi zaɓe. Ba za su je kai tsaye su dangwala ƙuri'a ba. Za su rubuta takarda cewa suna so, saboda ba ma sai an faɗi dalili ba, ko ina so in yi zaɓe ta mail in ballot. Za a turo mutum ballot paper ta akwatin aiko saƙo, zai karɓa, ya cike, signing, ya aika, shikenan ya gudanar da zaɓensa. Wannan shine wannan. Sannan yankuna da muka faɗa wanda suke ƙarƙashin Amurka, su ma duk suna yin zaɓe, kamar su Puerto Rico, Virgin Islands. Duk waɗannan yankuna ne da ba a cikin Amurka suke ba, suna can wasu tsibirai ne da suke nesa da ƙasar Amurka, amma suna a ƙarshen kulawar Amurka. Su ma duk suna yin zaɓe su turo. Haka ake yin zaɓe. Ana yin zaɓe a 3 ga watan Nuwamba a ƙasar Amurka, amma kafin zaɓen ana yin zaɓe na cikin gida, sannan kuma ana yin muhawara tsakanin 'yan takara. In an yi muhawara, sannan kuma an zo an gudanar da zaɓe, daga bisani kuma akwai abin da ake cewa da shi Electoral College. Yadda ake zaɓar su wakilan, kowace jiha za ta bayar da wakili iya adadin yadda take da wakilai a majalisa. Mun ce kowace jiha tana da sanatoci guda biyu, sannan tana da wakilai, representatives, iya gwargwadon yawan adadin, iya gwargwadon population ɗin wannan jihar, iya yawan wakilan da za ta samu a majalisa. To, haka abin yake a wannan Electoral College. Ana duba adadin wakilan da kuke da su a majalisa, sai ku tura adadin wayannan electors ɗin, masu zaɓe, su je su yi zaɓe na shugaban ƙasa.
To jihar da ta fi yawa tana samun ƙuri'u mafi yawa. Kamar misali jihar California, electors ɗinsu wanda suke tura, suna tura mutum guda 55, saboda yawanta tana da wakilai dama a majalisa guda 55 ɗin ka da sanatoci da 'yan majalisa. To su suke zuwa su yi zaɓe a can. Idan sun je, abinda 'yan California suka zaɓa, shugaban da ya fi samun ƙuri'u mafi rinjaye, su ma in sun je haka za su zaɓa. Misali mu ce Joe Biden ne ake takara da shi da Trump. Idan Trump ne ya samu ƙuri'u mafi yawa a jihar California a zaɓe na gama gari da aka yi, to electors idan sun je su ma za su yi wannan tsarin ne, za su zaɓi abinda mutanen California suka zaɓa. Haka dukkan jihohi haka tsarin yake, in banda jihohi guda biyu, Nebraska da kuma Maine. Su ne suna ba wa shugaban da ya samu ƙuri'u mafi yawa a jihohinsu, za su ba shi ƙuri'u guda biyu. Electors in sun je, electors guda biyu za su zaɓi wannan shugaban da ya samu ƙuri'u mafi yawa. Sannan sai su duba kuma gunduma-gunduma da suke da ita a jihar, district. Sai a duba wannan shugaba ne ya samu ƙuri'u mafi yawa a gunduma kaza. To duk wanda ya samu ƙuri'u mafi yawa a gunduma kaza, wakilin wannan gundumar in ya je, to wannan ɗin zai zaɓa. To su suna duba gunduma-gunduma, su Nebraska da Maine kenan. To haka tsarin yake. Shi yasa wakilai da suke yin zaɓe a Amurka, su Electoral College, su guda 535 ne. In ka ƙirga adadin wakilai kenan, adadin wakilan da ake da su a majalisar guda 535, iya jihohin da suke cikin Amurka. Domin wayanda suke waje kamar su Virgin Islands da su North Mariana da sauransu, su ba a sa su a cikin tsarin Electoral College. To guda 535 wakilai na jihohin Amurka, sannan kuma da guda uku na Washington DC, guda 538 kenan, su ne suke zuwa su zaɓi shugaba a ƙasar Amurka. Yawanci duk wanda ya samu ya yi nasara a zaɓe na gama gari a ƙasar Amurka, shi ne yake nasara ma in an je Electoral College. In banda zaɓuɓɓuka da aka yi kamar guda biyar, shi ne aka samu akasin haka. Na kusa-kusa shi ne kamar misalin zaɓen da aka yi a shekara ta 2000 tsakanin Al Gore da George W. Bush, George Bush. Al Gore shi ya nasara a zaɓe da aka yi na gaba ɗaya, na gama gari. Amma da aka je Electoral College kuma, George Bush shi ne ya nasara. Sai kuma na kusa-kusa shine zaɓen da aka yi na a shekara ta 2016 tsakanin Hillary Clinton da kuma Donald Trump. A zaɓe na gama gari Hillary Clinton ce ta yi nasara, amma da aka je kuma zaɓe na Electoral College, sai Trump ya samu ƙuri'u mafi yawa. Misali, mutum zai iya cin jihohi mafi yawa, jihohin da ba su da wakilai da yawa da suke turawa saboda population ɗinsu ba su da yawa. Shi kuma ɗan abokin takararsa ya ci jihohin da gaba ɗaya ba su fi guda shida ba ko kuma guda 10. Misali jihar California ya ci, Florida ya ci, Texas, wayannan suna da wakilai da yawa, sai ya tara ƙuri'u da yawa. Shi wancan ya ci kusan jihohi 30 amma bai samu ƙuri'ar da ake buƙata ba ya ci wannan. To shi yasa ake samun wannan. Sannan akwai abin da ake cewa faithless electors. Su wayannan wakilan da aka tura, ƙa'ida da doka shine in kun je ku zaɓi abin da jihohinku suka zaɓa. Amma fa constitution ya ba su dama, kundin tsarin mulki ya ba su dama kuma su yi abin da suka ga dama. Jihar California misali za su iya zaɓar Republican, amma in suka tura wakilansu sai su ƙi zaɓar Republican, sai su je su zaɓi Democrats. A wasu jihohin ana hukunta waɗanda suka yi wannan. Irin waɗannan mutanen ana ce musu faithless electors. A wasu jihohin ana hukunta su, amma wasu jihohin babu wata doka da take hawa kansu, suna da iko. To ana iya samun wannan matsalar.